Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aimana wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Yau da sassafe aka kira Ammi ana babu lafiya. Tare da Antasa na Ammi suka tafi hankali a tashe. Suna tafiya kamar Musti ya sani ya shigo gidan, ya ji shiru bai ga gilmawar Antasa na ba. Ya san dama Ammi ba mazauniyar gida ba ce tunda tana fita aiki, musamman da ya kasance yau din Litinin. Aimana na riƙe da Islam tana bata mama. Musti ya ɗan leƙo ɗakin, ganin Aimana ita kaɗai ya bashi ƙwarin gwiwar shigowa ɗakin. Zama ya yi kusa da ita ta kau da kai gefe. Aima, wai me yasa kike da rigima ne? Kin ce na ki zuwa na ganku, kuma na zo ɗin ma ba za a sakar min fuska ba? Bata ce komai ba. Hannu ya sa ya gyara wa Aslam nonon da ke tsotsa. Ni ka daina taɓa ni. Murmushi yayi yana kallon ta, kallon da ya san ba ta iya jure masa. Ai kuwa ta yi ƙasa da kanta tana murmushi. Ko ke faraina har kin sa raina yayi fari. Saka Islam ta yi a kafaɗa ta yi gyatsa, kana ta kwantar da ita cikin net ɗinta, ta dawo nesa da shi kaɗan ta zauna. Ba zan koma Legas ba, zan zauna a nan Kano na koma aiki na, ita Anti Sumi ta zauna a can. Wani kallo ya yi mata kallon baki isa ba kafin ya ce, daman ke zaki zaɓa wa kanki inda zaki zauna? Dama ai ka san abin da ya kai ni Legas kuma ga sunan sun fito. Allah ya yaye mun. Bai ce komai ba, sai matsowa da ya kusa da ita, da sauri ta miƙe za ta bar wajen, ya riƙo hannunta suka faɗa saman gado. Shi yana ƙasa yayin da ita kuma take sama. Hannu biyu ya sa ya zagaye ta, ya haɗe ta sosai da jikinsa, yana kallon fuskarta. Kautar da kanta ta yi gefe tana haɗe rai. Babe, kalle ni, ki sa idonki a cikin idona na ce. Ya faɗa da muryar bata umarni. Ke me yasa kika fiye rigima ne? Yanzu fa ba da ba ne. Kalli babies ɗinki kin girma, ni ban girma ba. Allah kar ka sake maida ni tsohuwa. Ai ni ma ba cewa ne kin tsufa ba, cewa ne kin girma. Girma daban tsufa daban. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya haɗe bakinsa da nata. Duk yadda ta so ta ƙwace kanta amma ta kasa. Gaba ɗaya ya gama birkita mata lissafi. A wannan yanayin Antasana ta zo ta riske su. Da sauri ta yi baya, ta koma ta mai da ƙofa ta rufe. Su ba su ma san ta shigo ba. Jikin ƙofar ta tsaya tana mai da numfashi tare da dafe ƙirji. Na shiga uku ni Hassana. Ashe abin da zan gani kenan, shi yasa Ana ta ce na taho gida na kula da mai jego. Ƙofar ta soma bugawa da ƙarfi. Jiki sanyaye, Musti ya janye Aimana daga jikinsa. Yana gyara rigar shaddarsa ta tattare waje ɗaya. Waye? Ya tambaya muryarsa a shaƙe. Uwarka ce Mustapha. Na ce uwarka ce. Zaka buɗe ko ba zaka buɗe ba? Uban me kake a ɗakin mai jego? Zaro idanu Musti yayi jin muryar Anta Hassana. Yayi saurin miƙewa ya fito daga ɗakin kafin ta tara masa mutane kowa ya ji abin da ya aikata. Simi simi ya fito ta gabanta ya bar falon, bai ko kalli inda take ba. Sai da ya shiga gidansa sannan ya fara yi wa kansa dariya. Sanda Aimana ta ji shigowar anti, gyara kwanciyarta ta yi, ta yi lamo kamar mai bacci. Kya yi lamo mana Aimana, yar daɗi miji. Maza biye masa ya kuma ɗarka miki wani cikin ki ƙazamin jego, ga ciki ga goyo. Antina ta mita ita kaɗai, Aimana bata ce komai ba. Tun tana barcin ƙarya har na gasken yayi awon gaba da ita. Wai Mustapha ya koma ne? Tunda na dawo daga gidan ana ban gan shi ba. Ammi ta tambayi Antasana. Taɓe baki Antasana ta yi tana kau da kai gefe. Ni na san masa ne? Allah ne fa ya mana taimako, da tuni kila Aimana ta kuma ɗaukar wani cikin. Nan fa na zo na tarar da shi ya tasa 'yar mutane a ɗaki yana latsa ta. Ammi ta yi dariya kawai bata ce komai ba. Allah ya yi Saudat, ki sa yarinyar nan ta yi planning kafin ta koma, dan da alama mahaifarta mai saurin ɗaukar ciki ce. In dai kina lissafa da watan auren su, watan Aimana 9 da kwana 12 ta haihu. Yau nake ganin rayuwa. Au, har kwanaki kika irga musu bayan watanni, to yaya abin ne ai daga aure sai haihuwa? Allah ya kyauta. Amma Aimana ba za ta yi planning ba. Dama can family ɗinmu ba masu yawan haihuwa ba ne. A zo kuma a yi wani planning daga baya a zo ana nadama. Ina ga fa duk cikinmu yaya Aisha ta ce kaɗai ta haifi 'ya'ya guda shida, daga mai biyu sai mai ɗaya, sai ni da yaya Muktar da muke da guda uku uku. Kuma fa haka ne yaya, amma dai in za ta tafi kar ta tafi ita kaɗai. Ni da cewa na yi ko gwaggo Fulani za a yi wa magana ta zo su tafi tare, kin ga sai ta taya ta kulawa da su Tasnim. Kuma fa hakan za a yi, bar ana ta warware sai a sa driver ya ɗauko ta daga ɗan battan. Mustapha bai samu an maido shi Kano da aiki ba, Abuja aka tura shi tare da ƙarin girma da lambar girmamawa. A nan Lagos ya bar Sumayya ya sauka Abuja, nan ma dai gida aka bashi ƙarami wanda ba zai ɗauki mata biyu ba. Idan ma sun zauna za su zauna ne a takure. Hakan yasa ya fitar da kuɗi ya sayi dan ƙareren gida babba. Babban falo ne mai ɗauke da manyan ɗakuna, kowanne daban ɗakinsa a ciki. Ga kicin nan a cikin falon da kuma wani babba A compound ɗin gidan. Shine ya saka komai na gidan wanda ya kamata, da kayan gado da manyan kujeru da labulaye. Kayan kicin komai ya zuba iyayen da zai iya. Kicin komai ya ji, babu ce kawai babu. Duk wata na'ura akwai a cikin kicin ɗin, na nan falon da kuma babban da ke farfajiyar gidan. Gida ne da ya ƙawatu da bishiyoyi na 'yan gayu da furanni ta ko'ina. Mai gadi ya sa sai mai kulawa da fulawoyin gidan. Sai da ya gama komai sannan ya sanarwa da su Ammi, suka zo ita da ma da Antasana da Momi, har da siyayyin Mustapha guda biyu mata, da Ahmad da Murjana, wacce ke ta yaba gidan tana hotuna take tura wa Sumayya da ke Lagos. Sun yaba gida sosai kuma sun sanya albarka. Abinci mai kyau Mustapha ya sa aka kawo musu da lemo da ruwa. Nan suka yi ne sai dare suka bi jirgin ƙarfe 9 na dare suka koma Kano. Kowa na santi da yaba gidan. Dadi har yayi shirin kwanciya yana ƙoƙarin kashe wayarsa, kiran Mustapha ya shigo. Ban gajiya yayi masa har zai katse kiran, Dadi ya kira sunansa. Mustapha, na'am Dadi. Gida yayi kyau sosai. Allah ya sa rai aka yi wa. Sannan Sumayya ita ce babba, ita ya kamata ta fara zaɓar abin da ya yi mata kafin a yi mana. Insha Allahu Dadi, za a yi yadda ka ce. Masha Allah, Ubangiji ya ƙara arziki mai albarka, a kuma ci gaba da riƙe amana. Harkar banki wuya gare ta, musamman kana ganin gilmawar kuɗaɗe. Ka tsarkake zuciyarka, ka ga dai yadda gaskiya ke kai ka gaba. Riƙe gaskiya da amana shi ke kai mutum ga matakin nasara. A ci gaba da riƙo da gaskiya, a kuma kau da kai daga haramun komai ƙanƙantar ta. Insha Allahu Dadi. Yauwa, Allah ya muku albarka, ya ƙara haɗa mana kanku, a ci gaba da zumunci ko da ba ma raye. Amin Dadi, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin Muhammad Mustapha. Sallama suka yi, Musti ya jagoran numfashi yana tuna yadda za su kwaso ta da Aimana idan ya fara bari Sumayya ta riga ta zaɓi. Saboda rigimar ta ya hana Sumayya ta biyo shi nan Abuja. Ya ce ta bari ya zo tukunna, yanzu kuma ga abin da Dadi ya faɗa. Aimana sun gama wanka, tunan ta sana ta koma Qatar bayan ta gama tsuma Aimana da ingantattun magungunan mata waɗanda antin ta haɗa mata da kanta, sai wanda ƙawarta 'yar Sokoto ta aiko a baiwa Aimana. Ziyara suka yi sosai ita da yara da Goggo Fulani, mace mai kirki wacce ba ta da son jiki, ga tsafta da fara'a. Kwanansa 52 Musti ya zo Kano, kwanansa ɗaya sai ga Sumayya. Washe gari kuma ya haɗa su duka suka koma Abuja gaba ɗaya. Aimana bin babban falon da ya ƙawatu da manyan kujeru ta yi da kallo, tana kallon yadda aka ƙawata falon da kujeru. Tsaye ta yi tana bin ko'ina da kallo. Saɓanin Sumayya da ta yi wa kanta mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Aima, kin yi tsaye baki zauna ba. Goggo, ga waje ki zauna. Ka nuna min ɗaki na zan shiga. Kallon Sumayya yayi kana ya ce, ku biyo ni. Bayansa suka bi suka zagaya kowane ɗaki suka gani. Aimana ta fara magantuwa. Gida yayi kyau sosai baby. Musti Sumayya ya zuba wa idanu yana kallon yadda ta yi ƙasa da kanta. Sumi, wanne bedroom kika zaɓa? Da sauri Aimana ta ɗago ta kalle shi cike da mamakin maganarsa. Duk wanda kace na shiga. Murmushin gefen baki yayi yana kallon Aimana. Ga ɗakin ki can, ya nuna mata wanda ke bangon yamma. Bata ce komai ba, ta yi baya ta shiga. Nifa, Aimana ta faɗa tana turo baki gaba. Ga wanda na yi miki sha'awa can na kusa da na yara. Bata ce masa komai ba ta shige ɗakin. Ɗakunan nan gaba ɗaya iri ɗaya ne, babu wani abu da ya bambanta sai ko kala na labulaye. Rayuwa ta ba ruwan kowa da kowa ake tsakanin Aimana da Sumayya. Sumayya daman mabociyar son zaman ɗaki ce. Girki kowa nasa yake yi, sai ranar girkin ka ka bawa mijinka. Aimana tuni ta koma makaranta za ta yi masters ɗinta. Sumayya ma gurbin karatu ya sama mata ta fara karatu sosai, ta mai da hankali ga karatun nata. Bata yi sake ba kamar yadda ta yi a baya. Mustapha ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali, ya yi ƙiba sosai, kuɗi sun zauna. Gashi aikinsa da yake yi da albashi mai tsoka, ga kasuwanci da yake yi, shi yasa ta ko'ina kuɗi ke shigo masa. Salman ɗan Gwaggo Fulani ya ɗauko daga ɗan Batta ya sama masa makarantar gaba da sakandare, ya fara zuwa yana karantar business. Mustapha mutum ne mai taimakon na ƙasa da shi. Ya rungumi 'yan uwansu na ɗan Batta waɗanda ba su da hali, yana taimaka musu sosai. Yaran Aimana kyawawa masu matuƙar kama da mahaifinsu, kar ma mazan su ji labari. Sun girma sosai, dan yanzu shekarunsu 3 ne, sun taso cikin gata da kulawar iyaye wadda Gwaggo Fulani ke ɗawainiya da su. Soyayya sai abin da ya yi gaba tsakanin Mustapha da Aimana, sosai yake kamanta adalci a tsakanin matansa. Aimana ta ci gaba da karatunta, gefe guda kuma tana aiki a ɗaya daga cikin gidajen rediyon da ke garin Abuja. Ita ma tana taɓa kasuwancinta na online, tana odar turarurruka da abayoyi da takalma daga waje, har atamfofi, kusan babu abin da bata kawowa, sai dai idan baka ce kana so ba. Ma ita da Dadi tuni sun yi ƙasar Saudiya, shugaban ƙasa Ya yi wa Prof ambasada a ƙasar Saudiya. Madam Ma'aruf da Dadi na can. Gaba ɗaya yayyun Aimana babu wanda yake ƙasar, kowa ya kama gabansa. Wasu na karatu yayin da wasu ke aiki a ƙasashen da suke. Sumayya yau baƙi ta yi. Ƙawarta ce wadda suke karatu tare suka kawo mata ziyara. Suna zaune a nan falo suna hira. Aimana ta dawo daga wajen aikinta, yau bata je makaranta ba. Gwaggo Fulani da suke ɗakin su ita da yara suka fito tun sanda suka ji tsayuwar motarta. Salman ɗan Gwaggo Fulani ya shigo falon da sallama, ya miƙa wa Aimana makullin motarta yana faɗin, "Hajiya, ga keys ɗin nan, yanzu dai ba za ka daina kira na Hajiya ba ko? Na ce idan ba za ka faɗi sunana ba, ka ce min anti mana. Da dai ya fi sauƙi kam," Gwaggo Fulani ta faɗa tana dariya. "Yauwa Salman, bari na ɗauko maka kuɗi ka siyo mana hanta, yau miyar alayyahu nake son yi a gidan nan, naga kuma ba mu da hanta." Aimana ta faɗa hakan tana tafiya zuwa ɗakin Almustafa wanda ke can ƙarshen falon cikin wani lungu. Gaba ɗaya ƙawayen Sumayya suka bi Aimana da kallo, wacce ita san bata lura da su ba. Minti kaɗan ta dawo hannunta riƙe da kuɗi ta miƙa wa Salman, ya juya ya fita. Amma Islam ta faɗa tana shigewa jikin Aimana. Ɗaga ta ta yi sama tana mata wasa. "Maman Hanif ta shigo ɗazu ba kenan. Allah sarki, bari na gama aiki zan dai shiga mu gaisa." Sai lokacin ne Aimana ta ga bakin Sumayya ta ƙarasa wajen su, fuska a sake tana gaida su. Su ma faran-faran suka amsa wa Aimana gaisuwarta, ta ja yaranta suka shige bedroom ɗinta. Gwaggo Fulani ta koma ɗakin su. Fina ta kalli Sumayya ta buɗe baki za ta yi magana sai Lina ta ce, "A'a, kar ki ce komai, mu shiga daga ciki." Fina hannun Sumayya ta ja suka shiga bedroom ɗinta suka kullo ƙofa har da ki. Zama suka yi gefen gado. Fina ta riƙe baki tana kallon Sumayya da mamaki. "Wai yanzu Sumi, wannan ce kishiyar taki dama?" "Ita ce," Sumayya ta faɗa a ɗan sanyaye. "Cap ɗijan, tabbas za ki ga takaici. Jibi yarinya sai iya yi. Kalli uban kuɗin da ta fito da su daga ɗakin mijinta." "Mijinta kuma?" Sumi ta kuma faɗa cikin sanyinta. "To mijinta mana." "Sumayya, ke kina nan zaune bazar, kin saki jiki kina zaune da kishiya lafiya. Wa ya gaya miki ana zama da kishiya? Ni fa nan da kika ganni sanda zan auri alaji na shiga malamai ne na raba shi da matarsa da 'ya'yansa ya kaɗa ta can, aka koma gida aka ci gaba da cin tuwon dawa. Na kama abina ram na riƙe. Yanzu in gaya miki, daga ni sai ɗana muke abin da ranmu yake so. Mota kuwa sai wacce nake so nake hawa. Yanzu ki duba fa, misali yau a ce Mustapha ya mutu, me zaki samu a dukiyarsa? Sai dai a ɗan tsakura miki kaɗan. Ki zo mu je inda za a maida ki tauraruwa a idanun mijinki, ya zama sai abin da kika ce shi za a yi a gidan nan. Ba zan bi malamai ba, ba zan bi malamai ba, in kai zunubi ina." Raɗa Lina ta yi mata a kunne. Ko me suka ce wa Sumayya oho, ta dai yi murmushi ta yi shiru tsawon lokaci sannan ta ce, "Ina son Musti tabbas, ni ma zan so na haihu da shi. Zan yi abin da kuka ce, yaushe za mu je wajen malamin?" "Ba sai mun je da ke ba, a can Enugu ne wajen da nisa sosai. In dai za mu je kwana 2 muke yi. Na san Mustapha ba zai bar ki tafiya kwana 2 ba." "Zai bari mana, zan masa ƙaryar zani Kaduna gidan yayar babanmu, na san zai amince. Ban taɓa ce masa zani wani waje ya hana ni ba." "Yauwa 'yar gari, to ki tare duk kuɗi, malam yana aiki kamar yankan wuƙa, amma fa sai ya ji dumus." Lina ta faɗa tana dariya. "Ban da matsala da kuɗi, Mustapha na saka min kuɗi a account ɗina duk wata, kuma bana amfani da su, tarawa kawai nake yi, yanzu ne za su yi min rana. Nan suka rabu akan jibi za su tafi Enugu. Ko da Mustapha ya dawo ta gaya masa bai yi musu ba, sai fatan sauka lafiya da ya mata. Sanda ya ce zai sai mata tiket, a nan ne ta ce ba ta son zuwa a jirgi, mota za ta bi. Washe gari ta kira 'yar uwar babansu ta faɗa mata tafiya za ta yi ne bikin ƙawarta a Enugu. Ta san in Mustapha ya san ga inda za ta je ba zai bari ba. Ta ce masa nan za ta zo. Ko da wata magana ta taso ta ce nan ta zo. Jiki na rawa matar ta amsa mata da to, suka yi sallama. Sumi ta tura mata 50,000. Ran da suka yi alkawarin ranar suka tafi gaba ɗaya su su ukun. Sumayya tun tana tafiyar marmari har ta fara galabaita, saboda a Enugu ma inda suka je can wani kasurgumin daji ne, babu gida gaba babu gida baya, sai wata bukka saman tsauni. Haka su Sumayya suka hau tsaunin nan kafin suka rufe idanunsu, Lina na karanto musu wasu ɗalasamai. Wata guguwa ce ta ɗebe su, ta yi kamar za ta buɗe idanunta, ta ji ana faɗin, "Kar ki soma, kada ki sake ki buɗe mana idanunki a nan. Kina buɗewa sun zama ba naki ba, sun zama mallakin aljani tsunju." Ai ƙara damƙe idanunta ta yi har zuwa sanda ta ji guguwar ta tsaya, ta ji wata murya mai kama da ana busa usar tana musu magana. Fina ta zungure ta, ta buɗe idanuwanta, ta yi tozali da wani ramamman mutum dogo sosai, garan kwameman kai, zaune saman fatar damusa. Sheƙewa ya yi da dariya yana kallon Sumayya. "Yarinya, burinki ya gama cika tunda kika zo nan, ungo wannan." Ya faɗa.
Yana wullo mata wani ƙullin magani ƙulle cikin ƙyallen atamfa. Ki yi masa lemu kuma ki tabbatar kin sanya garin maganin nan. To daga ranar sai abin da kika ce wa mijinki, dukkan abin da kika ce masa shi zai yi, zai manta da kowa da komai sai ke. Haka ma kishiyarki kowa nata zai manta da ita. Sannan za mu kafe ta a gidan, komai za ki yi mata ba za ta iya barin gidan ba. Gaba ɗaya dukiyar Mustapha ta zama taki, sai abin da kika ga dama kika ce yayi shi zai yi. Ranta ne yayi wasayi, ta ji gaba ɗaya kamar an yaye mata damuwar da ke ranta. Sai dai jikinta ne yayi sanyi sanda ta ga malam na saduwa da Lina ta bayanta. A nan ne hankalinta ya tashi, ta ga Lina bata ko damu ba. A gabanta ya kuma biyan buƙatarsa da Fina. Jikinta ne ya hau bari ganin malam na kallanta yana lashe baki. Ki nutsu, ba zan yi komai da ke ba. Ba ma buƙatar irin ki a yanzu. Sai nan gaba ke ma za ki yi abin da suka yi. Juye mana kuɗin jakarki. Gaba ɗaya ta zazzage masa kuɗin cikin jakarta suka fita da baya da baya. Lina, me na ga kuna yi da mutumin nan? Wannan ba hurumin ki ba ne Sumayya, ki yi kallo kawai, kuma kar ki sake ki bawa kowa labarin abin da kika gani mun aikata da boka. Wannan wata buƙata ce ta daban. Hotel suka je suka kama suka kwana a wurin. Musti ke zagaye falon da gudu, yara da Aimana na biye da shi suna dariya. Kallo ɗaya zaka yi musu su yi matuƙar baka sha'awa. Goggo Fulani na can ƙarshen falo tana kallon ahalin da ke cikin zallar nishaɗi. Dukkaninsu babu wanda ya iya kama Mustapha. Zilliya yake musu kamar a filin ƙwallo. Sai da ya gaji dan kansa kana ya zube akan kujera. Aimana da yaran gaba ɗaya suka faɗa kansa suna faɗin, "Ye, mun kama Abi, mun kama shi. Abi, ni chocolate zaka bani," Islam ta faɗa tana taɓe fuska kamar za ta yi kuka. "Abi, mu kuma sweet muke so ko Aslam?" Tasnim ya faɗa yana kallon Aslam. "Ba wanda zan bawa komai saboda babu wanda ya iya kama ni. Har ni?" Aimana ta faɗa tana taɓe fuska kamar wata ƙaramar yarinya. "Ni na isa na ce har ke? In ban baki sweet ba yaya zan yi da ita?" Ya faɗa haka yana shafa mararta, bakinsa kan kunnenta yake mata raɗa. "Raina ina jin kishi fa, ki zo mu je ki bani ruwa." Ya faɗa da wata irin murya da sauri ta ɗago kai ta kalli cikin idanuwansa waɗanda suka tabbatar mata da abin da ya faɗa. "Baby, yara fa na nan." "Ni ba ruwana da wasu yara," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Kallonta yayi da rinannun idanuwansa da suka fara canja launi. Limshe su yake yi a hankali yana buɗe su a kanta. Bayansa ta bi ganin ya nufi ɗakinsa, yaran ma suka bi su. Cak suka tsaya daga bakin ƙofar ɗakin Musti sanda Mustapha ya shiga. "Amma Abi ya shige bai ba mu sweet ɗin ba, kuma kin hana mu shiga ɗakinsa." Haɗa yaran ta yi gaba ɗaya ta rungume su. Daidai nan Musti ya fito da alawa da chocolate ya bawa kowa. "Mun gode Abi, Allah ya ƙara arziki." Yaran suka haɗa baki suka faɗa gaba ɗaya. "Amin amin. Maza ku wuce wajen gwaggo ta ɓare muku sweet ɗin." Da gudu mazan suka tafi. Islam ta makale jikin Aimana tana yamutsa fuska. "Amina, wuce ki je kin ji, ba zan jima ba. Abi zan sa yayi barci ya huta, yanzu nan zan zo wajenki." Sakin amman tata ta yi ta tafi tana waigenta. Mustapha ne ya jawo Aimana suka faɗa ɗakin. "Baby, kafiyar rigima wallahi. Fi sabilillahi da tsakar ranar nan." Aimana ba za ki gane ba, ya faɗa sanda suka faɗa gado. Ta buɗe baki za ta yi magana ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Sumayya ba su suka shigo Abuja ba sai dare. Hakan ya sa bata samu damar aiwatar da aikinta ba. Ta bari sai washe gari. Aiko washe gari sai dare sannan Mustapha ya dawo. Ya riga da ya faɗa mata. Tun yamma ta gama haɗa komai har da lemon da ya sha, maganin da malam ya bata. Ta jera komai kan dining, jiran dawowarsa kawai take yi. Bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Yana shigowa ɗakin yara ya fara shiga ya duba su kamar yadda ya saba. Kek ya ba su suna ta murna sannan ya fito. Aimana na zaune a falon tana aiki a system ɗinta. Ya tsaya ɗan nesa da ita kaɗan. "Sanda dawa baby. Sannu fa, ya kike, ya gida da yara?" "Alhamdulillah, gida lafiya." Gaba yayi ya shiga ɗakinsa yayi wanka ya shirya cikin jallabiya maroon. Kana ya shiga ɗakin Sumayya da ke kwance tana chat da Selina. "Sanda zuwa, yawwa. Mu je ko abinci na dining." Jerawa suka yi zuwa wajen dining area ɗin. Yana cin abincin a hankali yana satar kallon Aimana da ke can nesa da su. Ta duƙufa tana danna system ɗinta. Da alama aiki take mai muhimmanci. Murmushin Sumayya ta yi lokacin da ta ga ya kai cup ɗin lemo bakinsa. Nan take ji kansa ya wani sara masa. Yayi lu zai faɗi. Sumayya ta tallafo shi kamar wani mai jin barci. Ta gaban Aimana suka zo suka wuce. Sumayya na riƙe da shi. Maimakon ta kai shi ɗakin sa sai ta shigar da shi ɗakin ta ta kwantar da shi akan gado. Tana ta murmushi ganin yadda ya lamo kamar mara lafiya. Rawa ta yi da juyi ganin aikin ta yayi kamar yadda malam ya shaida mata. Tana kallon yadda yake barci. Malam ya tabbatar mata dama zai yi wannan barcin kuma idan ya farka zai manta da kowa. Komai sai ta ce yayi sannan zai yi. Aiko hakan ce ta faru. Asuba ya farka sai dai ji yayi jikinsa yayi masa nauyi ya kasa tashi. Sai da Sumayya ta ce ka je ka yi sallah mana. Kana ya samu ƙwarin gwiwar miƙewa ya alwala ya tafi masallaci. Ko a can ma wani iri ya riƙa ji. Allah Allah yake idar da sallah ya dawo gida ya ga Sumayya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan.
Nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.